Assalamu alaikum, barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki na farko, ki danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan cutar sanyi, infection. Malam, menene ƙarin bayani akan cutar sanyi? Ma'anar cutar sanyi. Cutar sanyi cuta ce da ta addabi da yawa daga cikin mutane, maza da mata. Cutar da take ɗauke da wasu illoli ga garkuwar ɗan adam kuma ya hana sa sakat. Hanyoyin da cutar sanyi suke shiga jikin mutum: yawan amfani da ruwan sanyi ko ƙanƙara, yawan amfani da shi ruwan kansa kamar masu aiki da car wash ko wankin kayan sawa ko wanke-wanke ko wanke kayan mata, zama a kan tiles musamman a lokacin sanyi ko kuma idan mace ba ta da wando, kwanciya a ɗakin da yake da lema ko raɓa, kwanciya a gaban fanka ba tare da wando ba alhalin iskar fanka tana shiga gabanka, saduwa da mace ko namiji da yake ɗauke da wannan jinya yana da saurin ɗaukar ga wani, yin fitsari a wajen da wani mai irin wannan jinyar ya yi, musamman public toilet, wajen da maza suke cakuɗewa shige da fice kamar public toilet ko gidan biki da mata suke cakuɗuwa, musamman wanda ba su iya riƙe fitsari. Illar da cutar sanyi infection yake yi wa ɗan adam: yana ɗauke masa sha'awa, yawan kasala, feso da ƙuraje a gaban mace ko namiji, musamman mace sabida yadda yanayin halittarsa yake, zubar da farin ruwa daga farjin mace ko namiji, yawan ƙaiƙayin gaba, sassalewar gaba, warin gaba, fitar da iska daga gaban mace kamar tusa, ƙaiƙayin jiki musamman idan mutum ya yi wanka, bushewar fata, bushewar gaban mace, ƙanƙancewar gaban namiji ko koma ɗan ƙaramin kamar na ƙaramin ya koma ɗan ƙarami kamar na ƙaramin yaro, fashewar dadashi ko harshe, yankewar ɗan yatsan ƙafa. Alamun da suka nuna cewa wannan jinya ta zama chronic a jikin mutum, wanda hakan yana nuna cewa kai ma za a iya ɗauka daga gare ka. Idan farin ruwa yana zuba daga farjin mace ko namiji, idan ya fara tsatstsagan gaban mace ko namiji, a nan kuma cutar kansa za ta iya shiga. Ƙarshe kuma zai kai mutum ga rasa ransa, rikicewar al'ada, ƙaruwarta ko ƙarancinta. Hanyar da ake bi domin gujewa kamuwa da cutar sanyi infection: yin amfani da magani ga wanda yake ɗauke da wannan jinya. Idan kana da mata, dole ka gaba ɗayanku ne za ku yi amfani da magungunan sanyi, saboda idan ɗaya yana da akwai, to fa tabbas ya zama wajibi ɗayan zai ɗauka daga 'yan uwansa. Ƙauracewa fitsari a wajen da wani ya yi fitsari ɗin, ko kuma tabbatar da wanke wajen da wani ya yi fitsari kafin kai naka fitsarin. Ƙauracewa wannan jinyar ta hanyar kwanciyar aure har sai ya samu ko ta samu lafiya. Yawan zama da wando pants ga mata da kuma ƙauracewa zama da dandamalin siminti ko tiles. Mai yawan aikin ƙanƙara ya tabbatar yana da amfani da hand glove. Ƙauracewa yawan amfani da kayan sanyi, musamman ma lokacin da ake yin sanyi ɗin. Yawan amfani da ingantattun magungunan sanyi akai-akai. Ƙauracewa sharing pants ga wanda yake buƙata. Mun gode da sauraron mu. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Makullin Gida.